Wata sabuwa wai inji 'yan caca. Yayin da ake zaton wuta a maƙera, sai kuma aka hango wutar a masaƙa. Wata sabuwar rigima ce tsakanin jaruman Kannywood guda huɗu, wato Momee Gombe da kuma Rakiya Musa da Hamisu Breaker da ita kanta Khadija Mai Numfashi. To wannan menene mujaddadin wannan rigima, me kuma ne ya hasala wannan rigima? Sai dai idan kun biyo mu. Hakika mun hango wani bidiyo wanda yake nuni da cewa jarumin mawaƙi Hamisu Breaker ya je ya haɗa kai da Khadija Mai Numfashi, wanda ake ganin cewa ya je ya yi wa su Momee Gombe zagayen ɗan waken zagaye kenan, kamar yadda Hausawa suke cewa. Wanda wannan al'amari ya yi matuƙar ba mu mamaki ƙwarai da gaske daga ɓangaren masu sauraron mu na yau da kullum. Muka ce bari mu kawo muku kuma domin ku sanin abin da yake faruwa tsakanin Momi Gomben da kuma ita kanta jaruma Rakiya Musan da shi kansa jarumi Hamisu Breaker da kuma Khadija Mai Numfashi. Wanda tun asali an san da cewa jarumi Hamisu Breaker ya fara yin waƙoƙinsa ne a tattare da ita kanta jarumar Rakiya Musa, wanda a kwana-kwanan nan aka fara wani raɗe-raɗi tsakanin jarumin Hamisu Breaker da kuma ita kanta jaruma Rakiya Musan. Sai dai lamarin bai kai gaci ba, wanda mutane da dama suka fara dawowa daga rakiyar jaruman, wanda aka fassara hakan da cewa shirin fim. Sai dai yanzu kuma babban al'amari ya taso wanda ake ganin cewa ya kamata a tsaya a yi tsokaci a dangane da wannan lamari. Duba da yanayin yadda jarumin Hamisu Breaker ya ɗauko Khadija Mai Numfashi wajen ganin cewa zai yi bidiyon waƙoƙin da ya yi a wannan lokaci, kuma waƙoƙin ake ganin sun yi trending fiye da yadda mutane suke zato da kuma tsammani. Wanda yanzu haka sai aka hango jarumin mawaƙin ya ɗauko Khadija Mai Numfashi ya ajiye jarumai guda biyu, wato Rakiya Musa da Momee Gombe, wanda an san cewa in dai Hamisu Breaker zai yi bidiyon waƙa, to waɗannan jaruman guda biyu ne. In dai baka ga Momee Gombe ba, to za ka ga Rakiya Musa. Sai yanzu kuma aka hango Khadija Mai Numfashi, sannan fa mutane suka hau raɗe-raɗi da cece-kuce akan cewa haƙiƙa akwai sabuwar rigima tsakanin jarumin Hamisu Breaker da kuma ita kanta Momi Gomben da shi kansa Hamisu Breaker kenan, wanda wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta ɓangaren yadda mutane suke comment suna cece-kuce a dangane da abin da yake faruwa ɗin, wanda suke ganin cewa Hamisu Breaker haƙiƙa idan yi haka yayi butulci, duba da cewa Khadija Mai Numfashi kwata-kwata yaushe ta taso a cikin masana'antar Kannywood ɗin, kuma yaushe ne ma ya fara yin waƙa da ita? Sai a wannan lokaci da ya ga ajinsa ya ƙara sama, ajin su Momi Gomben kuma yake ganin cewa kamar yayi ƙasa, wanda yake ganin cewa ana yayin Khadija Mai Numfashin, shi ma sai ya ɗauko ta domin sabunta aikin nasa, wanda yake so a manta da su Momi Gomben shi ma a ta ɓangaren sa da kuma ita kanta Rakiya Musan, wanda mutane suke ta raɗe raɗin da kuma kirarin cewa ai ba adalci yawa jarumar Momee Gombe ba idan dai har yayi mata haka kuma bai wa Rakiya Musan adalci ba, duba da yanayin yadda ta nuna akwai alakantuwa sosai tsakaninta da jarumin mawaƙin Hamisu Breaker, duk da an kira wannan ɗin da shirin fim. Amma ita dai har yanzu a cikin zuciyarta tana nunawa da cewa hakika akwai soyayyar mawaƙin Hamisu Breaker a cikin ranta, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu ita Rakiya Musan ba ta hawa waƙoƙin Hamisu Breaker da yake yi, duba da irin yanayin yadda take kishi da kuma jin ta alakantu da wata, duba da yanayin yadda aka gaya mata auren jarumin mawaƙin Hamisu Breaker. Daga lokacin ne aka rasa kan jaruma Rakiya Musa. Idan mun dawo ta ɓangaren Momee Gombe da ake cewa Hamisu Breaker yana da budurwa ko menene, ana alakanta sa da Momee Gombe ne. Kaga ita ma ta ɓangaren ta dole ne ta kishi kuma ta yi baƙin ciki a dangane da ɗauko wannan sabuwar jaruma Khadija Mai Numfashi da yi a matsayin yanayin yadda za ta maye gurbin jaruman guda biyu, wanda ake hango cewa duk inda ya je za a ga Khadija Mai Numfashin. Haka zalika a sababbin waƙoƙinsa ana ganin cewa fuskar Khadija Mai Numfashin kawai ake gani a cikin wannan waƙoƙi. Shine ya sawa masoyan Momee Gombe ƙasa ƙasa a gwiwa da kuma ita kanta masoyan Rakiya Musan su ma ƙasa a gwiwa, duba da yanayin yadda Hamisu Breaker ya watsan baro da su. Hakika akwai lauje cikin naɗi. To kafin dai mu je mu ji menene tabbacin abin da yake faruwa a ɓangaren mawaƙin Hamisu Breaker, menene sanadiyar da kuma dalilin da ya sa ya ɗauko wannan jarumar da ake ganin cewa kamar ba ta tashe ba a cikin masana'antar Kannywood ɗin, sai dai kuma yanzu da ake ganin cewa tauraron ta ne yake haskawa, wato Khadija Mai Numfashin, ya bata matsayi wanda yake yafi na Momee Gombe da kuma Rakiya Musa. Komai dai ka ji gangami, to lalle babu shakka akwai labari. Ta ɓangaren Hamisu Breaker akwai dalilin da yasa yayi wannan lamari. Ta ɓangaren Momee Gombe ba mu san menene abin da Teo Breaker ba, ita ma Rakiya Musa ba mu san menene Teo Breaker ba da ya ajiye su a gefe ya ɗauko wannan matashiyar jaruma domin ganin cewa ya sabunta ayyukansa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don ganin cewa menene dalili da kuma makasudin da yasa ya ɗauko jarumar sabuwar jaruma da ake hange, wato Khadija Mai Numfashi, ya bata matsayi iri ɗaya da na Momee Gombe da kuma Rakiya Musa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da yi mana.